إذ قال يوسف لأبيه.
Gaya musu mana lokacin da Annabi Yusuf ya ce ma babansa.
يا أبت.
Ya baba.
إني رأيت 11 كوكبا.
Na ga wato na ga taurari guda 11.
والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Da rana da wata wato sun faɗi suna gaishe ni.
قال يا بني.
Ya ce ya ɗan ɗana.
لا تقصص رؤياك على إخوتك.
Domin ya bunayya ɗan ɗa ne, kun gane? Saboda Annabi Yusuf ai ba shine ba, Rabilu shine babban ɗa. Ba mun karanta a tarihin baya ba, a Isra'i ba? To Rabilu shine babban ɗan, kun gane ko? Akwai Shambulu, akwai Yahuza, akwai Dan. Kun ga da yake suna ne na Bani Isra'ila, za ku ji sunayen ba irin sunan da muka saba ba ne, kun gane? To saboda haka shi Annabi Yaquba shi yasa yake cewa ya bunayya, ya ɗan Ya ce ya kai ɗan ɗana.
قال يا بني. لا تقصص رؤياك على إخوتك.
Kar ka bayyana wannan mafarkin kan nan akan yan uwanka.
فيكيدوا لك كيدا.
Fa yakidu laka kaida, wato sai su maka kulle kulle.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Ko ke yanzu idan kika yi mafarki, wallahi in kika yi mafarki kin yi aure, kin aure mai kuɗi, a maƙiyarki fa, gashi mafarki ne fa, maƙiyarki in kina bata labari sai ta ce Allah sa kar, Allah sa kar ki aure mai kuɗi. Wani fa a Kaba fa, a Kaba yana addu'a yana cewa ya Allah na roƙe ka, Allah ba ni arziki, arziki, arziki. Wani a gefe ɗan baƙin ciki sai ce Allah ba shi keke, keke kawai. Ai wani duk da kake zamani wallahi baya so ka samu.